صاد والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كما أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau muna 11 ga watan Zulƙaida, wata na 11 daga cikin tsarin watannin Musulunci. Hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447. ‘Yan uwa musulmi, muna farin ciki, Allah ya dawo da mu wannan gari na Girabshi, ba don komi ba sai don wannan addini na Musulunci, wato tunatarwa. Alhamdulillah, malamai sun yi mana wa'azi, tun daga malami na farko Malam Dawuda da ya wa'azi kamin mu iso, da Malam Abubakar Muhalla wanda ya fara wa'azi muna nan, da kuma Malam Alhassan Babangida wanda bai samu lokaci mai tsawo ba, amma kuma wa'azin ya yi fa'ida. Muna roƙon duk gaba ɗaya Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Yan musulmi, wannan addini addini ne na Allah. Iyakanmu mu yi biya gare shi. Kuma Allah bai halicce mu don komi ba sai don shi. Ba don shi ba da ba mu samu kanmu duniya ba. Duk wani abu da za ka riƙa, to ba don shi Allah ya kawo ka duniya ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa ma khalaqatul jinna.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Na'am.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Allah
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Kun ga Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna, ban halicci nau'in aljannu ba, wal insa, da nau'in mutane, duk ban halicce su don komai ba illa liya'buduni, sai don su bauta ni. Ma uridu minhum min rizqin, ba ni nufin arziki daga gare su. Allah bai buƙatar ka tara arziki ka bashi. Kuma uridu an yut'imuni, kuma ba ni nufin su ciyar da ni. Inna Allah huwa Razzaq, Allah shine mai yawan azurtawa. Duk wanda aka azurta to Allah ke azurta shi. Zul quwwatul matin, kuma Allah shine ma'abucin ƙarfi, kuma ƙarfin na amintacce wanda rauni ba a gitta mishi. To wanga addini da Allah ya halicce mu don shi, mu binciki kawunan mu mu gani shi ko mun ka ba muhimmanci fiye da komi. Bai bar mu haka nan ba, da ya halicce mu don mu bauta mai, sai da ya aiko muna manzon da zai karantar da mu yadda za mu yi bautar. Kamar yadda duk mutanen da Allah ya aiko bayan ƙasa ko ya halicce su bayan ƙasa, sai ya aiko musu manzo wanda zai karantar da su. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa walaqad ba'athna.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
Na'am.
فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah ya ce walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Haƙiƙa mun aika manzo cikin kowace al'umma. An yi al'ummomi da yawa waɗanda suka gabace mu.
Tun daga al'ummar Annabi Nuhu alaihi salam, wanda yake shine farkon manzanni wanda Allah ya aiko bayan ƙasa don ya yi kira zuwa ga abota ma Allah. Annabi Nuhu shine na farko. To al'ummomi aka yi, al'umma Annabi Hudu, al'umma Annabi Salihu, suna dai nan suna ta tafiya har an ka kawo ga mu wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al'umman musulmi. To babu wasu waɗanda Allah ya bari haka nan bai aiko musu manzo wanda zai karantar da su yadda suka bauta ma Allah. Allah ya aiko manzo cikin kowace al'umma. Kuma manzannin nan abin da sun ka zo da shi abu gudana, abin gada muka kira zuwa gare shi ne shine ɗayan ta Allah da bauta. Duk manzannin Allah da shi sun ka zo, da tauhidi sun ka zo. Babu wanda ya zo ya yi kira cewa a bauta ma wani Allah. Abin da suke cewa a na ibudullah, ko bauta ma Allah shi kaɗai, wajtanibu taguta, ku nisanci ɗagutoci. Duk abin da zai sa ku bar Allah, ku bar shari'a Allah, ku bar sunnan manzon Allah, yana cikin ɗagutoci. Dada malamanku ne, sarakunanku ne, wasu ƙungiyoyi ne naku waɗanda za su raba ku da karantarwar da Allah ya yi a Alƙur'ani, duka ɗagutoci ne. To Allah ya ce ku nisance su. Ku bar kowa ku bi wa kenan? Ku bar kowa ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai mutane suka kasu gida biyu, fa minhum man hadallah, wasu sai Allah ya shirye da su, da zuwa manzon Allah ya kira sai su karɓa. Kaga waɗannan Allah ya yi musu rahama, don haka ya shirye zukatansu, da an yi kira sai su karɓa. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, kuma akwai wasu waɗanda suke suko ɓata ta tabbata a kansu, sun ƙaryata manzannin, sun yi faɗa da manzannin, da waɗanda mabiyan manzannin sun dawo suna faɗa da su, suna ƙwale tsakaninsu da su. To sai Allah ya ce fasiru fil ardi, ya ku mutane ku yi tafiya cikin ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, wa ku dubi ƙarshen masu ƙaryatawa, yaya aƙiba su ta kasance. Shin wai akwai wasu al'ummar da sun ƙaryata manzanninsu sun ka kwashe lafiya? Akwai wasu mutanen da sun ƙaryata manzonsu sun ka sha? Ku yi tahiya, ko da tahiya ta tunane ce, ku duba ku gani, akwai wata al'umma da ta ƙaryata manzonta an ka kwashe lafiya da ita?
Babu.
Sannan ku yi tafiya tahiya ta tahiya wagga da jikinku, ai za ku ga kuhaifan gidajen waɗan, za ku ga kuhaifan gidajen Samudawa, kuhaifan gidajen Adawa, kuhaifan gidajen Fir'auna, da duk in kun yi tahiya za ku ga kuhaifan gidajen su da an halaka su. Fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku dubi aqiba waɗanda suna ƙaryata, ba su yi aqiba ƙwarai ba, sun yi mummunan aqiba. Saboda haka wannan ana yi ne don ku ga ku yarda ku ƙaryata manzonku. Ga wasu can sun ƙaryata manzonsu ba su sha ba. Ga ku yarda ku ƙaryata manzonku, ku bi manzonku. Allah madaukakin sarki ya ba ku umarni ku bi shi. Wa ma atakumur rasulu fakhudhu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهيكم عنه فانتهوا.
Wattaqullah.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhudhu, abin da manzon nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi, abin da manzon nan ya baku, fakhuzuhu, ku riƙe shi. Duk abin da annabi ya kawo na addini to wajibi ne a riƙa, babu zaɓi. Sunna annabi babu zaɓi son ga a'a, duk abin da ya tabbata ga sunna riƙawa ake. Wa ma nahakum anhu fantahu, kuma abin da manzo ya hane ku daga gare shi to ku hanu gare shi, nan ba addini ba ne kuma babu alkhairi. Duk abin da annabi ya hana to sharri a ciki, ba alkhairi ba, duniya da lahira. Don haka babu abin da alkhairin duniya da lahira gare mu illa biyan manzon gana mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine ƙarshen manzanni, shine cikamakon manzanni. Wattaqullaha, kuma Allah ya ce ku faji tsoron Allah.
Ku ho kiyaye Allah ba. Inna Allaha shadidul iqabi. Lalle Allah mai tsananin uquba ne ga duk wanda ya saba ma manzon shi. Ko saba ma manzon shi ba zai kwashe lafiya ba. Wannan Allah madaukakin sarki akwai ayoyi da yawa waɗanda suke ba da umarni da biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillah.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Wal yawmal wa dhakara Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana aw iswatun hasana. Allah ce haƙiƙa kuna da wata irin koyi mai kyau game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda za ka yi koyi da shi, to koyin nan ba zai kai kyawun koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don duk abin da annabi ya taho da shi, to abin koyi ne gare shi. In dai na addini na, to abin koyi ne. Amma sai Allah ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira, mai tsoron Allah da ranar lahira, wanda ya ambaci Allah ambato mai yawa. Lalle ne ku yi koyi da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lalle ne ai koyi da shi. Kuma haɗari akwai ga rashin biya annabi, haɗari akwai. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa fal yahzaril ladina yukhalifuna
وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce fal yahzaril ladina yukhalifuna an amrihi, wato waɗanda ka saba ma umarnin manzon Allah, waɗanda ka saba ma abin da annabi ya zo da shi, masu saba ma karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce fal yahzar, su yi hattara. Wallahi suna cikin haɗari, su yi hattara. Me a haɗarin da ke gaba gare su? An tusibahum fitina, su yi hattara ga fitina ta same su. Lalle ko saba ma umarnin manzon Allah sai ya samu fitina. Fitinan nan tana iya kasancewa a nan duniya, kuma tana iya kasancewa ta bi shi har lahira. Aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ya same su, ko kuma Allah ya faɗa musu gaba ɗai ga fitina ta same su a duniya, sannan kuma ga azabar lahira ta same su. A sanadiyar mi? A sanadiyar saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Irin wannan ya gudana a lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallam yana raye. Wani yana cin abinci ya sa hannun hagu yana cin abinci. Sai manzon Allah ya ce mishi, ka ci da hannunka na dama. Wannan mutum sai ya ce wa manzon Allah, la astati'u, ba na iyawa. Kuma lahiya lau hannun shi yake, tsaurin kai ne kawai yayi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce la astati'u. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane cewa lahiya lau yake, ya gane tsaurin kai ne, sai manzon Allah ya ce lasta ta'ata, Allah sa ga ka iya, Allah sa ga ka iya. Mai ba da riwaya hadisin ya ce daga nan bai sake ɗauka hannun shi da abinci zuwa ga bakin shi ba, sai Allah ya kwange hannu. Hannu ya kwange, ya shanye, ya samu shanyin nan. Me ya kawo wa ga fitina? Saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ya ci da dama, ya yi ma manzon Allah tsaurinka, ya ce bai iyawa, alhalin lahiya lau yake. Annabi ya ce gakka iya. Daga nan ko hannun bai sake ɗaukar abinci zuwa ga bakin shi ba, Allah ya kwange mai hannu. To irin wadda fitina da wadda ma ta fita tana iya samun duk wanda an ka kira shi zuwa ga sunnan manzon Allah yayi tsaurin kai, yayi tsaurin kai ga biyar sunnan manzon Allah, lalle babu ne zai samu irin wadda fitina kuma wadda ta fita. Don haka ‘yan uwa musulmi, Kamar yadda annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajid. Annabi Muhammad cewa yi, ina horonku da sunnata, ina horonku da ku riƙe sunnata da sunnan khalifofina, ku cije ta da zagaigai, ku riƙe ta ƙwarai kikin kikin. Kuma wa iyyakum wa muhdathatil umur, ka shaidan ku da abubuwan da an ka haddasa, ka shaidan ku da bid'a. Wallahi bid'a babu alkhairi cikin da. Sheikh Usmanu wanga da Malam Abubakar Muhalla ya yi karatu a cikin littafin shi na Wasiqatul Ikhwan, Sheikh Usman bin Fodio yake cewa la khaira inda Allah fi fi'l al bid'ati al muharramati wal makruha. Babu alkhairi wurin Allah ga aikata bid'a muharrama wadda a haramtatta, wal makruha, da bid'a wadda an makruhiya, babu alkhairi wurin Allah. Kuma dama annabi ya game ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Duk bid'a badala, kuma duk bata mako mata wuta. Allah ya ji kan Imam Maliki, Imamu Darul Hijra, limamin Madina. Imamu Maliki mutumin Madina ne ga haihuwa da wurin zama da wurin karatu da wurin mutuwar shi, duka mutumin Madina ne. Malaman Madina ya yi karatu gare su. Imamu Maliki sai ya tashi daga Madina ya tafi wajen aikin hajji. Da ya zo wajen aikin hajjin nan, shine yake cewa Sheikh Usman bin Fodio ya kawo wannan hikaya ta abin da yake, ya ce wa waqafa Malikun inda Zamzamin fanada. Faqala ya ayyuhan nas, man arafani faqad arafani, wa man lam ya'rifni fa ana Malik ibn Anas, fa ana nadhirun li kulli man hajja hadha albayt fa huwa ala bid'a fala yu'i nafsahu batila. Imam Malik ya zo ga Zamzam yayi tsaye. Kun san dai abin da ake ce ma Zamzam ko? Wasu ruwa ne, wata rijiya ce wadda Allah ya hitan mahajar matar Isma'ila, matar Annabi Ibrahim, uwar Isma'ila, lokacin da baban Annabi Ibrahim ya ɗauke ta da ita da ɗanta ya kai ta wannan wurin ya aje ba kowa wurin. Kun san abin da ya gudana, hadisi a Sahihul Bukhari, har Allah ya fitan mata da wannan ruwan na Zamzam. Kuma wannan ruwan na Zamzam shine har yanzu yana nan. Ruwan Zamzam ɗin nan albarka a gare su. Annabi yake cewa ma'u Zamzam lima shuriba bihi, lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam suna amfani ga duk abin da an ka sha saboda shi. In wata rashin lafiya kake da ita, kan lazamci shan ruwan Zamzam, insha Allah Allah zai warkar da kai. Ma'u Zamzam lima shuriba lahu. To ya zo wurin wannan ruwan na Zamzam, kun san 'yan bid'a, 'yan gargajiya, 'yan al'ada, musamman irin waɗanga na Sakkwato waɗanda bid'a ta wakanta, al'ada ta yi musu kanta. Wai su abin da suke so a ce ai Sakkwato ta hi Madina, Sakkwato ta hi Madina. Kuma abin da suka so a ce ai Shehu ya yi Annabi. Makasudin su kenan. Shi yasa wasu sun ka tafi wajen, suka tafi Hubbare. Daga cikinsu akwai Malam Dauda wanda ya karatu farko. Sun ka tafi Hubbare wagga ta Shehu ta Sakwato, suna so su ga yadda abubuwan suke gudana. Sai mai gwadi ya zo yana gwada musu, kun ga nan kabarin wane, nan kabarin wane, nan kaza, nan kaza, nan kaza, nan kaza. Shi na sai ya ɗauko musu labari, ya ce kun ga ko Makka ko Madina sai dai a kai musu ruwan Zamzam ga tankuna. Ya ce amma Sakkwato rijiyar Shehu, Kun sa akwai wata rijiya nan Minannata ko Marmaro wadda aka ce ma rijiyar Shehu. Ya ce ranar Arfa lokacin aikin haji, duk ruwan da ka sha na wannan rijiyar, to ruwan Zamzam ne ka sha. Zamzam ka tahowa daga Makka su shigo cikin rijiyar nan ta Shehu. Amma Madina sai an cika tankuna an kai masu. Kun san abin da ya zo sai ya kai ka yarda da cewa to Sakkwato ta yi Madina. To manzon Allah da ya hijira zuwa ga Madina, shi ko bai kai matsayin wato ya samu Zamzam a Madina ba, ko a sadar da rijiyar Zamzam da riyojin Madina, sai dai an ɗauki ruwan Zamzam a tankuna an kai Madina, amma ga ruwan Zamzam a Sakkwato don Shehu, don albarkar Shehu. Kenan me yake so ya ce? Shehu ya hi manzon Allah, tunda manzon Allah bai samu matsayin a kai mai Zamzam ba daga Makka, a buɗe hanya wadda za ta kai ruwa a Zamzam, sai dai an ɗauka a tanguna. Amma ga su an buɗa daga Makka Zamzam har Sokoto, har Sokoton Shehu. Don haka abin da ya kaso a gane dai, Sakkwato ta yi Madina, manzon Allah shi ko Shehu ya yi shi. To Imamu Maliki da ya tsaya wajen wannan ruwan na Zamzam.
Babu wani tarihi da wanda ya tabbata cewa ya kyauta.
To
Akwai wasu na waɗanda suka son su mai da wurin.
Eh, wurin kasuwanci.
Wata. A ce ruwan rijiyar Shehu na. Da mura.
Awo, suna ba yaudara ba ce. Suna so su mai da wurin wanda za su yi ruwan saisuwa. Don haka duk inda aka kai ruwan aka ce ruwan rijiyar Shehu na, kaga ruwan za su yi kima kenan. Za a yi ta ainihin canhe-canhe ga waɗannan ruwan. To ba nan an ka bin nan wurin tono fa ne, ga hanya ake tonowa. Motoci da suke aikin hanya, wai an ka tono wani ruwa, sai mushrikai suka yi ta amfani da wannan ruwan, mara lafiya a baki warke da sauransu. Wai ai Shehu ya alwala wurin. Yanzu ga wani wuri na wajen Magaci, inda hanyar nan ta daɗe zai lalacewa, ruwa suna kwarara. Sai suka ce wai Shehu ya alwala wurin. To wai wanga cin mutuncin Shehu na ko yabon Shehu na? Ko me kuke fahimta? Cin mutuncin Shehu na ko yabon Shehu? Shin yanzu duk inda Shehu ya alwala haka nan wurin ka zama, ko dai bai taɓa alwala ba in ba nan ba? Kamar ka ce Shehu bai taɓa alwala ba sai wurin. In ko duk inda ya alwala, to da wurin ko ina ya zama haka nan. Kaga wani cin mutuncin Shehu na. To shi ne shi Imamu Maliki da ya zo wannan rijiyar ta Zamzam, wa waƙafa Malikun inda Zamzamin, Imamu Maliki ya yi tsaye gun Zamzam. Faƙala ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ya ku mutane, yana nuhin huskantar ma'abuta aikin haji, mahazzanta. Man arafani faqad arafani, wanda ya sanni ya riga ya sanni. Saboda Imamu Maliki mutum ne sananne, imamin Madina ne. Wa man lam ya'rifni, tunda duniya tana da yawa waɗanda suka zo aikin haji, ya ce to wanda ko bai sanni ba, to fa ana Malik ibn Anas, ni ne Malik dan Anas, ni an Malik dan Anas. Yana faɗin matsayin shi ne don mi? Don maganar da zai faɗa ta yi girma ga zukatan mutane su karɓe ta. Sai ce to fa ana nadhirun li kulli man hajja hadha albaita fa huwa ala bid'a. Ni mai gargaɗi ne, ina muku gargaɗi ga duk wanda ya taho aikin hajjin ga ya ziyarci wannan ɗaki, fa huwa ala bid'atin, alhali ne yana kan bid'a, bai bar bid'a ba kuma ya taho aikin haji. Ka san aiki ba a karɓa tare da bid'a. In kana so sallar ka Allah ya karɓa, Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka yana sallah. Duk wanda ya sallah sabanin sallar manzon Allah, wannan sallah ba za a karɓe ta ba, sai ya yi irin ta manzon Allah. Da ya yi aikin haji, sai manzon Allah ce khuzu anni manasikakum, khuzu anni manasikakum, ku riƙi Ayyukanku na haji ku riƙe su daga gare ni. In ka yi aikin haji ba yadda manzon Allah ya karantar ba, ka yi wahalar banza, ka yi aikin banza. Gaka ce a'a, ni dan mazhabin Imam Maliki ne, yadda mazhabin Imam Maliki ya karantar da ayi haji haka nan kai, aikin banza za ka yi. Ai ba a aiko maka Maliki ba, ba shi aka aiko maka ba. Mazhabin Maliki ba a ce kai addini da shi ba, kamar mazhabin Imam Shafi'i, kamar mazhabin Abu Hanifa, kamar mazhabin Ahmadu bin Hanbal. Babu mazhabin da an ka ce ka tsaya gare shi kai addini da shi. Abinda Allah ya ce, abinda manzon Allah ya ce ku bi. Shi Allah ya ce. Don haka sai ce to wanda duk ya taho aikin hajjin wanga ɗaki, fa huwa ala bid'atin, alhalin shi yana kan bid'a, ba bisa ga sunna zai yi ba, to ina shaida mai cewa fala yuqi nafsahu batila. Gafa shi wahal da kai ne gaban. Kun san wahalar banza? To gashi wahalar banza. Imamu Maliki kenan wa. Imamu Malik. Kaga Imamu Maliki bai raba ma bid'a ba. Shi yasa a wani wuri Imamu Maliki yake cewa man hassana bid'atan faqad istadraka ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Wanda duk ya hassana bid'a, ya ce a'a, ai ga wata bid'a mai kyau ta a cikin addini, babu bid'a mai kyau. Wanda ya ce ga bid'a mai kyau a cikin addini, ya ce faqad istadraka ala nabiyyi, ya ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya manzon Allah gyara. Wace magana ta manzon Allah yayi wanda ya mai gyara? Don ko manzon Allah cewa ya kullu bid'atin dalala, duk bid'a bata ta. Shi ko sai zaka ce ai akwai bid'a mai kyau. Waye wa gyara yanzu?
Manzon Allah.
Manzon Allah ya wa gyara. Mutum yawa manzon Allah gyara, shi ya taho da addinin kuma shi Allah ya aiko da shi, kuma kai mai gyara, ya ce kaza ka ce a'a. Imam Shafi'i yake cewa man ibtada bid'atan fil Islami thumma yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama khana risala. Wanda yayi wata bid'a cikin musulunci, sannan ya ga bid'an nan cewa mai kyau ce, ya kudurta tana da kyau, to ya ce faqad za'ama, haƙiƙa yariya, anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khana risala, ya riya cewa manzon Allah ya yi zamba a cikin manzanci. Ashe manzon Allah bai yi da saƙon Allah duka ba, saboda akwai bid'a mai kyau, amma manzon Allah har ya bar duniya bai ce ga bid'a mai kyau ba. Kenan manzon Allah me yayi? Zamba yayi. A aiko shi da sako ya ki faɗin wani. Ashe akwai bid'a mai kyau. Manzon Allah har ya bar duniya abin da yake ce mutane kullu bid'atun dalala. Ashe manzon Allah mazambaci ne, yayi zamba cikin manzancin da Allah ya aiko shi da shi. Khanar risala, ya zambaci manzancin da Allah ya aiko shi da shi. Shin wanda ya ɗauki haka cewa manzon Allah ya yi zamba a cikin manzanci, kuna yana cikin musulunci? Ai sai ka yarda da cewa manzon Allah ya yi da saƙon Allah kaf, kamar duk sauran manzannin Allah, yuballighuna risalati rabbi. Ai duk manzannin Allah suna masu yi da saƙon Ubangiji su, babu wanda ya ɓoye wani abu, ba wanda ya rage a cikin abin da Allah ya aiko shi da shi, ba wanda ya ƙara. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhar rasul balligh.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته.
Na'am.
والله يعصمك من الناس.
Allah ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbika, ida abin da an ka aiko ma wanda an ka sauka ma daga Ubangiji, ka ida komi ga ka rage isuwa gaba ɗai, komi ka faɗi, faɗi komi wanda Allah ya aiko ka da shi. Wa in lam tafa'al, Allah ce to fa in baka yi ba, in wa kai rashin arzikin ɓoye abu guda, duk abin da Allah ya aiko ka da shi duk ka isuwa banda guda ɗai, to fa ma ballagta risalata, duk manzancin Allah baka yi da ko guda ba.
Duk abin da ka isuwa kamar baka isuwa ba ne in ka ɓoye abu guda. Wallahu ya'simuka minan nas. Kuma ka sani, in har kana tsoron wani abu, Allah shi ke baka kariya daga mutane, shi ka tsaron ka. Shi yasa wannan ta tabbatar mana kenan Allah, manzo Allah ya yi da komi. Bai kuma cikin ida saƙon ga bai ƙarawa. Kalima guda annabi bai ƙarawa. Shi yasa Allah ya ce walau taqawwala alaina.
ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Wato wannan shi ya tabbatar mana manzon Allah bai ƙara komi ba. Yadda bai rage komi cikin saƙon da Allah ya aiko shi da shi ba, kuma bai ƙara komi ba. Yadda aka aiko shi da saƙon haka yake yi da shi. In ma har kana ganin akwai wata aya mai zafi, to yadda kaka ganin mai wa'azi na karanta da zafinta, haka manzon Allah ya karanta da zafinta. Bai sassautawa, bai ragewa. Don aikin na Allah na shi kai ne, ba shi yadda mutane ya kai ba, shi manzon Allah. Innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
wa huwa Iyakan tunanin mai wa'azi ya ce in ya faɗi wa ta yi tsauri ba a ganewa, ina ruwanka da tsaurinta? Wanda ya kawo ta, in tana da tsauri, shi ya san zukatan mutane yadda suke, shi ka sa a karɓa, kuma da gare shi ne rashin karɓa. To ina ruwanka? Yi da saƙo kawai, ba ruwanka. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa, wato innaka la tahdi man ahbabta, kai annabi da kanka baka shirye da wanda ka so. Kun san dai iyaka wa'azi a ce manzo Allah ko to bai shirye da wanda ya kaso shi kai ne. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi ke shirye da wanda ya ga dama. Wa huwa alim bil muhtadin, Allah shi ya san waɗanda adda rabon shari'a, waɗanda za su shiryu. Wannan Allah yana faɗa ma annabi haka lokacin da yaka jayo hankalin Abu Talib amme shi ga ya musulunta lokacin mutuwa dai bai musulunta bayan mutu akan kahirci. Allah ce baka shirye da wanda ga dama. To ya jama'a, ashe kai mai wa'azi iyakar ka faɗi kawai, i da saƙo ko manzannin da aka aiko, wa ma Allah rasul illa al-balagul mubin. Babu abin da an bisa ga manzo illa ya i da saƙo bayani, shi ɗaya aikin manzo Allah. Amma shari'a ta wata?
Ta Allah.
Ta Allah ce. Shiriyar da annabi ka iya wa mutane shine shiriya ta karantarwa da lura zuwa da gwadon hanya. Amma shiriya ta sa shiriya cikin zukata, a sa imani cikin zuciya, wannan aikin Allah ne. To sai Allah madaukakin sarki ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, inda annabi ya yi muna wata magana ya ƙara muna ita wadda ba mu aiko shi da ita ba. Ku ji duk saƙon ga da manzon Allah ya isuwa, shekara 23 saƙon Allah yake kama mutane. Allah ce wallahi da ya ƙara wani abu guda, la akhazna minhu bil yamin, wallahi da za mu kama shi da hannun dama muka kama shi. Summa laqata'na minhu watina, kuma wallahi suna Allah ce kuma mu kace mai jijiyar waya. Annabi fa inda yawa Allah ƙari. Wa ma minkum min ahadin anhu hajizina, kuma cikin ku ba wanda ya isa kare annabi daga Allah ya mai haka. To yanzu mun samu amincewa da cewa addinin gana mu daga Allah yake kai tsaye, annabi saƙon shi ɗaya isuwa, kuma annabi bai rage ba bai ƙara ba. To mina na a tunaninmu wanda ba mu iya biyan manzon Allah akan shi? Shin muna tuhumman manzonmu na bai iri saƙo ba? Muna tuhumman manzonmu ya ɓoye wani abu? Muna tuhumman manzonmu yawa Allah ƙari? Muna tuhumman yawa Allah ƙarya? To me muka tuhumma ga manzonmu wanda ka hana mu bi shi? Kuma wa za mu bi in ba mu bi shi ba? Wallahi babu wani alkhairi wanda ya saba ma biyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi na wa Allah madaukakin sarki ya faɗi da kai ne, wa ma yantiqu.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
in huwa Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, annabi bai huruci bisa ka son rai, bai magana da son rai. Duk abin da ya faɗi, in dai abin da ya addini na, To babu ra'ayi ciki, babu son rai. In huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ya hito ga bakin manzon Allah wahayi ne daga Allah. Shi yasa da Qur'ani da hadisi sai a ce wahayi ne guda biyu. Qur'ani wahayi ne, hadisi wahayi ne. Duk abin da ya hito daga bakin manzon Allah wanda ya jihadi ne, to wahayi ne daga Allah. To ya jama'a, ai ya isa wannan mu amince ma manzon mu, mu yarda da biyatai, mu yarda da in mun ka bi shi, kuma Allah ya koma ƙarfafa abin cewa wa in tudi'uhu tahtadu wa ma Allah rasul ila al-balagul mubin. Allah ya ba mu tabbacewa idan kun kai ma annabi da'a kun shiri. Akwai wani wanda Allah ya ce haka nan game da shi?
Babu.
Wanda Allah ya ce in kun bi shi kun shiri?
Babu.
To me adda saura gare mu ya jama'a bayan mu bi manzon mu? Me adda saura gare mu? Me an buƙatar mu ta kirkir bidiyoyi? Me an buƙatar mu ta ƙari cikin addini abin da annabi bai zo da shi ba? Ina muka fata samun alkhairi muna ƙarawa cikin addinin manzon Allah da ya zo da shi? Don haka ƴan uwa musulmi, mutanen Girabshi, abin da muke kiran ku zuwa gare shi shine biye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin da suka yi bayani game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun isa mu amince ma manzon mu cewa da gaskiya ya zo, Allah ya aiko shi. Abinda Allah ya aiko shi bai rage ba, bai ɓoye komai ba, kuma bai wa Allah ƙarin komai ba. Duk ayoyin ga na Alkur'ani abin da suke nuna mana kenan. To in ko har ya tabbata Allah ya aiko annabi, kuma saƙon da Allah ya aiko da shi ya ida, kuma bai rage ba, kuma bai ƙara ba, kuma Allah ya tabbatar muna in mun bi shi muna akan shari'a, to ya jama'a, ya kamata mu bi wanga manzo, ko kuma ya zama wajibi akan mu mu amince da shi. Ga sakatare ya yi tsaye nuna cewa lokaci ya yi, kuma lalle hakika dare ya yi. Saboda haka akwai saboda maslaha, insha Allah a nan za mu tsaya. Dama dai Girabshi ba baƙon wuri ba ne gare mu, mun sha tahowa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, mutanen Girabshi, muna roƙon Allah ya lema muku albarkar shi da kai ne. Allah ya lema muku albarka tsakaninku da ƴaƴanku da matanku da dukiyoyinku, duk Allah ya sa musu albarka. Yadda kuka ba da goyon baya ga wannan wa'azi na Alƙur'ani da hadisi, muna roƙon Allah ya baku taimakon shi, Allah ya baku wadata. Marasa lafiya daga cikin ku, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Waɗanda adda lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya, ya ba su ikon bauta ma Allah da lafiyarsu. Waɗanda a cikin talauci, Allah muna roƙonka, Allah ka wadatar da su. Waɗanda a cikin wadata, Allah ya ƙara musu wadata, Allah ka sa ta zama guzuri ga yi maka da'a. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mata waɗanda suke da cikuna, Allah ka saukar da su lafiya, kuma Allah ka sa su haihi masu albarka. Marasa maza daga cikin mata, Allah ya ba su mazan aure, kuma mazan da ba su da mata, Allah ya ba su matan da za su aura na kirki. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa aljanna ta zama makomar mu. Bawan Allah, a wannan bawan Allah wanda ainihin aka ce ɓarayi 'yan ta'adda sun damƙe shi, Allah muna roƙonka, Allah ka yi mishi mafita da kanka, Allah ka kuɓutar da shi, Allah ka fitar da shi a hannun waɗannan azzaluman. Waɗanda kuma ba su shiga hannun waɗannan azzaluman ba, Allah ka ba su kariya. Allah, waɗannan azzaluman, Allah muna roƙonka, Allah ka jarabce su musiba wadda an musiba, ka sauka musu da ita. Allah ka aika musu ciwon ƙare dangi a dabobinsu, Allah ka aika musu alloba. Allah ka aika musu ciwon zawo da amai, babu mai kama wani. Duk inda bala'i da musiba take, Allah, waɗannan 'yan ta'adda, Allah muna roƙonka, Allah ka tura musu wannan bala'i.
Amin.
Kuma duk wanda ya ɗaure musu gindi, Allah ka tura mai bala'i.
Amin.
Duk wanda adda hannu cikin wanga ta'addanci na zubar da jinin talakawa da kama talakawa ana mai da su kamar tumaki ana cinikin su, ya Allah kana gani, ya Allah kana gani, Allah mun kai koken mu gare ka. Allah ka shahe muna hawaye mu game da wanga bala'i. Allah ka yi ma musulmi mahita gaba ɗaya, Allah ka yi mana, ka kuɓutar da su. Duk wanda a hannunsu, Allah ka kuɓutar da shi. Wanda ba su kama ba kuma, Allah ya kare shi. Babu tambayoyi ai go? To a nan insha Allah za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.